Saki kowa ka kama buwayi, dan shi ne bai da iyaka. Oh, in zalunci aka ma kai haƙuri, duk wanda ya cutar da kai za ya gani. Komai tsananin wuya, tuna Allah rahimi, shi ke ramar da babu iyaka. Allah shari mutum, makirci mutum, ha'inci mutum, yaudara ma. Kama Allah zaka cimma iyaka. Iyaka, iyaka. Soyayya tana da mafari, biyinta bai tafka kure ba. Ka saki kowa, Allah shi ne bai da iyaka.
Hello?
Hello?
Kamar baka taɓa zuwa ba?
Wallahi gani na zo fa.
Za ka ga anguwan ta ɗan canza maka ko?
Kin ga gurin ya ɗan yi min wani iri.
Yawwa, ba akwai wani mas a wurin ba?
Eh wallahi.
Yana kallon gidan?
Na ɗan ruɗe kaɗan.
To ta gefen daman shiga gidan nan.
Eh gurin ne.
Kawai shigowa zaka, idan ka shigo ka ce kai ne baƙona, na riga da na yi wa shi mai gadin bayani.
Gashi can ina ganin shi daga gefe.
To shi kenan, sai ka zo.
Iyaka, suna mini iyaka da ni da rayuwata. Allah masanin yau da gobe ya za ta kasance. Ni dai na bi Allah, na bi manzan Allah. Ni'imar duniya ba za ta san kauce hanya ba. Wayo kasuwanci na, hanyar abinci na, ni da iyalina ba zan.
Malam, sannu da aiki.
Yawwa, sannu.
Na gajiya. Yawa, ni ne bakon Abida.
Yanzu kai ne bakon da ta ce za ka zo?
To malam, ko in kira ma ita a waya ne?
A'a, bai kai ga haka ba, kai haƙuri. Yanzu kana ji? Ka bi nan ga kofan falo nan. Ka tura kawai ka shiga sai ka yi sallama. Tana nan a falo tana jiran ka.
Ok, in je kawai yanzu?
Eh, ka je kawai. Ba matsala.
Na gode.
Ah, malam. Dan Allah ka yi haƙuri fa. Riganka na gani a yaƙi. Duba ka gani, duba ka gani.
Kai! Kai! Shi ke. Malam, sai an jima.
To ya za ka juya? Kai fa take jira falo.
Eh, No, zan dawo.
Kai take jira. Anya ko wannan shine bakon da zai zo gurin Hajiya Abida? Domin ko ban ga babur ba, balle moto, kuma sannan ga rigar.
Waya ina ka tsaya ne har yanzu baka shigo ba?
Eh, na zo amma na juya.
Kana ina ne?
Eh, kamar da kika ji dai, na zo amma na juya.
Dan Allah bana son wasa. Kana ina in sa a shigo da kai?
Babu komai. Kawai dai akwai matsala ne.
Ban gane ba Abdullahi. Wanne irin ka juya kuma?
Na San ni yake jira tabbas, amma yanayi ne ya sa haka.
Haba dan Allah, ya za ka min haka kuma?
Babu wani abu da ke faruwa, kawai dai na zo kuma na juya.
Dan Allah ka bari, ba na son wasa, amma dai ka san dai Abba kai yake jira ko? Abdullahi, me yake faruwa?
Babu komai.
Amma hello? Hello?
Mini iyaka da ni da rayuwata. Allah masanin yau da gobe ya za ta kasance. Ni dai na bi Allah.
In zalunci ya kama kai haƙuri, duk wanda ya cutar da kai za ya gani. Komai tsananin wuya, tuna Allah rahimi, shi ke rahamar da babu iyaka Allah. Sharri mutum, makirci mutum, ha'inci mutum, yaudara ma. Kama Allah za ka cimma iyaka. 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 Soyayya tana da mafari.
Ma'u! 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 Ok, bacci ma kike? Ma'u! Ma'u! Ma'u!
Me?
In ban da rashin mutunci, ki zo ki yaga mun riga kuma ta baya. To yanzu da na ƙarasa gurin Abida a haka ya kenan.
Kai, amma ban so haka ba. Ashe ka gani. Ni wallahi tallahi ba haka na so ba.
Me kike nufi?
Wallahi tallahi ba haka na so ba. Ashe bata gani ba.
Ok, kina ƙara tabbatar mun ma cewa ke ce kika yaga mun rigar da kanki kenan.
Ƙwarai kuwa. To shikenan, zan zo ko kuma in turo a an san mun. A'a, babban nake so. To shikenan, ba damuwa. Yawwa. A'a, mai gida na kai na haka fito?
Wai mai gida. Da yarinta ta zaki mai da ni wani sa'anki.
Amma gaskiya ka cuce ni. Amma ka yi kyau.
Ko? To, na gode. Bari in je.
Ina zuwa.
To.
Gaskiya ka yi kyau.
To. Kai. Aiko na gode.
Allah ya sa ka da wata ta ƙwace min kai.
Ina da Asama'u Ma'u. Ta ina wata za ta iya yin tasiri?
Dan juya mu ga.
To, ai sai yanda kuma aka yi da ni yau. Irin wannan kyautatawa.
Gaskiya telan nan ya fito man da kai.
Ka aiko na gode. Ni ina ganin ma fa duk ɗinkin da zan nan gaba shi zan ringa ba.
Ni da ma zan gan shi da na ƙara masa kuɗi.
Kai. Gaskiya samun mace irin ki a yanzu.
Gaskiya dai.
To. Bari in ci.
To shikenan, Allah ya tsare min kai.
Na gode.
Allah ya dawo man da kai lafiya.
Na gode. Anya kuwa Ma'u lafiya? Wai da kanta hadda wasu addu'o'i? Mata kenan. Sawun keke kuke ba a gane gaban ku. Anya.
Na yaga riga sai me? Kuma ko gobe na ƙara fahimtar wani abu makamancin haka, wallahi tallahi zan yi abin da ya fi haka.
Ai ko da mala'iku sun ci gaba da tsine miki albarka. Kuma a wannan ranar za ki tafi gidanku bayan na gama lakaɗa miki shegen duka, tunda Ubangiji bai halicce ni ba dan na rayu da keke kadai. Kuma a ranar ne zan nuna miki ba tsoron ki nake ji ba. Allah kuma bai halicce ni Dan in rayu da ke ke kaɗai ba.
Dan Allah dan Annabi ka da kan. Kaji? Ka lakaɗa man dukan na ce. Saki ba a kaina aka fara ba. Kuma ka da kanka gani. Idan ka taso a gidanku kaga ana dukan mata.
Kar ki sake sa gidanmu in kina maganar ki, domin ni na san darajar iyayena. Iyayena sun fi min komai a rayuwa.
Ni ban san darajar iyayen nawa ba ne ko me kake nufi?
Ya rage naki, duk yanda kika fassara duk ɗaya ne a gurina. Tunda da kin san darajar iyayenki da kin bi aure sau da ƙafa, kuma na tabbata ba huɗubar da suka miki kenan ba. Amma kin gani da yake na san darajar nawa, shi isa nake ɗaga miki ƙafa.
To dan Allah ka fara take man ƙafa daga yau.
Da sannu zan gyara miki zama a gidan nan. Aikin banza, aikin wofi.
Amma Anti Abida, me ya hana shi ya ɗauki wayanki?
Wallahi ban sani ba ni ma.
To ki sake kiran shi gani mana ko zai ɗauka yanzu.
Alo? Abida, dala, saurare ni. Ki yi haƙuri, an samu matsala ne. Ba zan samu damar zuwa ba yanzu.
Ka saki kowa ka kama buwaye, don shi ne bai da iyaka.
Haƙuri fa za ki yi, Anti Abida. Amma ai ya gaya miki uzuri ne ya hana shi zuwa.
Falmata, wace irin uzuri ne da ba zai iya faɗa min ba, ni kuma in san me zan faɗa wa Daddy?
Haka ne. Amma na tabbata ba ƙaramin uzuri ba ne zai hana Abdullahi zuwa. Don ƙaramin uzuri ba zai sa Abdullahi ya yi haka ba.
Kin ga, Abdullahi ba bai niyya zuwa ba. Dama ni na tilasta mai, wataƙila ma ko ƙofar gidan nan bai zo ba ya ce ya zo.
Haba Anti Abida, kar ki ce haka mana, ni da ke fa duka. Haba Anti Abida, kar ki ce haka mana, ni da ke fa duka ba wanda yake da tabbas ɗin abin da ya hana shi zuwa.
Yanzu menene mafita?
Gaskiya ban sani ba.
Ke Abida.
Ina yake?
Ya zo.
To yana ina?
Dama akan hanyar su.
Ba ki yi tambaya ba.
Eh Daddy, akan hanyarsu na zuwa ne suka buge wani makaho, suka ɗauke suka kai shi asibiti. Yanzu haka.
Shi da wa?
Direba. Direba.
Direban ne?
Abokin shi ne direba ɗin, kuma shi yake tuƙin. Suna can asibitin yanzu haka. Suna asibiti.
Kin ce ba zai zo ba kenan. Abida, ni fa ba shashasha ba ne. Kawai kin kasa gabatar min da shi, ko kuma dai bai shirya ba.
Daddy, ba haka ba ne ba.
Dakata.
Na san abin da zan yi a kai. Na san abin da zan yi.
In zuciya kama kai haƙuri, duk wanda ya cutar da kai za ya gani.
Walidu. Yes, Walidu. Dole shine mafitata a yanzu. Walidu. Walidu.
Da babu iyaka Allah. Shari mutum, makirci mutum.
Ɗauki, ɗauki. Hello, yau, Walidu. Eh, da Allah saurare ni. Wato, abin da yake faruwa, na je gidan su Abida. Wallahi ashe riga ta a yage take daga baya. Eh, ashe ma'u kayan da na saka ta yaga su ta baya. Wallahi ta yi min cin mutunci yarinyar nan. Saboda haka kuma yarinyar ta gama shiryawa cewa zan su. Yanzu dan Allah taimakon da zaka mun, ka bani aran kaya in je. Eh, yanzu zan shiga gida in cire wannan kayan, zan sako wasu, ka tanadar mun wanda zan je da su. Yawwa Walidu. Ko da cakwal a goge kawai. Eh, dan Allah. Godiya nake Walidu. Godiya nake Walidu. Godiya nake Walidu.
Rayuwar mai da ke nake tunawa soyayya ce. Iyaka ba wanda zai min da ke alkhairi ce a gona. Rayuwar mai da ke nake tunawa soyayya ce. Iyaka ba wanda zai min da ke alkhairi ce a gona.
In zalunci aka ma kai haƙuri, duk wanda ya cutar da kai za ya gani. Komai tsananin wuya, tuna Allah rahimi, shi ke ramar da babu iyaka. Allah. Shari mutum, makirci mutum, ha'inci mutum, yaudara ma. Kama Allah.
Assalamu alaikum.
Habiba.
Umma.
Habiba.
Na'am.
Ya yau baki dawo da wuri ba ne daga makaranta?
Wallahi Umma, hutu aka bamu, to sai wata ƙungiya ta zo ta kawo mana kaya da yawa. Shine suka hana mu tafiya, suka ce sai sun raba mana.
To, me yasa ba za su bar malaman su raba muku ba?
Ke ma dai kin san malamai an ba su ba za su ba mu ba.
To Allah ya kyauta.
Umma, ina so zan je Kano yi hutu na a can.
To, ba zan hana ki ba Habiba, amma dai ki sanar da babanki ko?
Tam shi kenan. Wallahi Umma, yunwa in ke ji.
A'a, to ki shiga kicin mana, akwai abinci ai. Shiga ki ɗebi abinci.
Hello? Eh, gani na dawo. Eh, yau ina ƙofar gida. Okay.
Sai ka juya ka koma, tunda lokaci ya ƙure maka kuma ka riga da ka lalata komai.
Me yake nufi da na lalata komai? Na zo gidan nan na ce miki na samu matsala zan dawo. Kuma Abida, gashi na dawo.
Na ce maka ka juya ka koma saboda lokaci ya riga da ya ƙure maka.
Wai me kike nufi da na lalata komai?
Abdullahi, ina nufin ka kawo ƙarshen komai.
Gaskiyar magana Abida, ban fahimci irin saƙon da yake so ki isar. Me yake nufi?
Ba dole sai ka fahimta ba, tunda ni na fahimta, na gode. Sannan ina mai tabbatar maka da cewa Abdullahi, Ka rasa ni har abada. Babu ni, babu kai.